سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye da shi, fa huwal muhtadi, shine shirye. Allah ka shirye da mu. Wa man yudlil, duk wanda kuma Allah ya batar da shi, Allah ya ce fa ulaika humul khasirun. Waɗannan su ne tababbu, su ne waɗanda suke asara. Allah ka tsare mu da zama cikin waɗanda suke asara. Kenan a nan gurin Qur'ani ya nuna mana wane ne mai shiryarwa? Allah ne mai shiryarwa. Abu biyu. Abu na farko, in kaga mutum yana sabon Allah, yana yin abin da ba daidai ba, yi masa fatan shirya. Kar kai da ganganci ya same ka, ka ce ina ai wannan tsayar da ya ko ya tuba ma Allah ba zai gafarta mashi ba. Ya zo a hadisi, duk lokacin da ka ce ai wani ko ya tuba Allah ba zai gafarta mashi ba, Allah da kansa sai ya yi magana. Allah zai ce man zallazi ya ta'alla alayya Allah aghfira li fulanin faqad ghafartu lahu wa habatu amalaka. Allah zai ce wani dan bambarma ne wannan, dan kasassaba, wani dan ganganci ne wannan, dan karambani, dan bani na iya, da har zai fito ya ce ni Allah ba zan gafarta wa bawa na wani ba. Allah sai ya ce to wanda kace ba zan gafarta masa ba, na gafarta masa. Kai ba kana takama kana da tsarki ba, duk aikin da kai mun na ƙwarai na rusa, bana buƙata. Kenan idan kaga mutum yana yin abin da ba daidai ba, me ya kamata ka masa? Roƙa masa shiriya, ka masa addu'a. In ba za ka iya ba, kama bakinka. In kana da damar da za ka yi masa wa'azi, kai masa me? Kai masa wa'azi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Abu na biyu, shiriya ta kasu kashi biyu. Akwai shiriya da ake cewa hidaya irshadiyya, akwai shiriya da ake cewa hidaya tawfiqiyya. Ita hidaya irshadiyya kowa yana yi, malamai suna yi, annabawa suna yi. Shi yasa da Allah ya zo magana kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce wa innaka latahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Aha.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ya ce wa innaka, lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, latahdi, kana shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciyar? Allah ya ce siratin la, hanyar Allah. Kenan annabi yana shiryarwa ko ba shiryarwa? Yana shiryarwa. Annabawa suna shiryarwa. Allah ya ce wa likulli qaumin
ولكل قوم هاد.
Allah ya ce wa likulli qaumin, kowace jama'a, hadin, mun tura mata mai shiryarwa, shine annabi ta je mata wa'azi. Kenan annabawa suna me? Suna shiryarwa. Maluma da jagorori na ƙwarai su ma suna shiryarwa. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Allah ya ce waja'alna minhum, mun sanya a cikin su a'immatan, jagorori, shugabanni, malamai, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da umurninmu inji Allah, lamma sabaru, yayin da suke haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinuna, sannan sai kasance suna sakankancewa da ayoyinmu. To wannan shiriya ita ake cewa hidaya irshadiyya, shiryarwa ta hannunka mai sanda, a nuna maka wannan shi ne daidai, wannan shine ba mai ba, ba daidai ba.
To shiriya ta biyu ita ce hidaya tawfiqiya. Yayin da aka gwada maka nan ne daidai, nan ne ba daidai ba, nan ne gabar, nan ne yamma, zuciyarka ta samu muwafaka, ta yadda, ta amince, ta shiryu. To wannan ita ake cewa hidaya tawfiqiyya. Ita wannan shiryarwar ba mai yin ta sama da ƙasa sai Allah. Wani zai ce har annabi, har annabi, har dan gatan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yin wannan shiryarwar. Bai da annabi yana yin wannan shiryarwar yadda yake ƙaunar mu, yake ƙaunar al'ummarsa, wallahi da kwara ɗaya ba zai je wutar jahannama ba, da ya shirye da mu gaba ɗayan mu. Amma me yasa cikin al'ummarsa aka samu ƴan wuta da ƴan aljanna? Saboda irin wannan shirya ba a hannunsa take ba. A hannun wa take? A hannun Allah take. Irin wannan shiryar ce a nan Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi. Wanda Allah ya shiryar to shi kadai ne shiryayye, inji Allah madaukin sarki. Shine Annabi Muhammad Allah ya ce fa innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Wa huwa a'lamu. Allah ya ce innaka lalle kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam la tahdi man ahbabta, baka yi shirye wanda kake son shiryarwa, wanda kake son shirye da shi ba za ka yi shirye da shi ba. Walakin Allah, sai dai Allah ya hadi man yasha, yana shirye da wanda ya ga dama shirye da shi. Wannan ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya akwai waɗanda yake so su shiryu, ba su shiryu ba har suka bar wannan duniyar. Har suka bar me? Har suka bar wannan duniyar. Ba su shiryu ba. Ga annabi yana so su shiryu, saboda shiryar a hannun wa take? A hannun Allah take. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub wal absar sarrif qalbi ala da'atik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya gannai, kai ne mai jujjuya zukata. Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a, ka tabbatar da zuciyata akan addinin musulunci. Saboda irin wannan shiryarwar wanda yake da ta shine Allah madaukin sarki shi kadai. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah madaukin sarki ya ce wala qad haqiqa zara'ana ay khalaqana. Allah ya ce haqiqa mun halitta. Dan me muka halitta? Allah ya ce li jahannama, dan mu kwasa mu zuba a wutar jahannama. Allah ka sa ba ma ciki. Me Allah ya halitta domin ya zuba a cikin wutar jahannama? Allah ya ce kasiran minal jinni wal insi. Da yawa daga cikin aljanu da mutane mun halice su ne domin mu babbaka su a wutar jahannama, inji Allah. Wannan dole ta tada da al'umma hankali. Ba yan kaɗan ba, da yawa. Shi yasa lokacin da aka saukar da ayoyi na farkon suratul Hajj, ayoyin sun yi zafi sosai. An rinka yin kuka a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar masallaci zai tsage. Sahabbai kuka suke yi. Manzo Allah da yaga kukan yayi tsanani sai ya ce atadaruna ayu yawmin haza, kun san wace rana ce wannan? Sahabbai suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce yawma yaqulu Allahu ta'ala li Adam, rana ce da Allah zai faɗa wa Annabi Adam, ya ce ya Adam. Annabi Adam zai ce labbaika wa sa'adaika ya Rab. Annabi Adam ya ansa kiran ubangijinsa. Sai Allah ya ce to maza a yi facilitating, A ware 'yan wuta a fara aikawa da su jahannama. Ya Allah, ya za a ware 'yan wuta? Allah ya ce duk mutum 1000 a ware 999 a kai su wuta, a ɗau ƙwara ɗaya a kai aljanna. Haka za a rinka yi har duniya sai ta ƙare. Shine ratio ɗin, shine percentage na masu zuwa aljanna. 1 to 1000. Wannan ya sa hankalin sahabbai ya ƙara tashi, aka yi ta kuka. Falamma ishtadda buka'uhum, da kukan ya tsanani, sai manzon Allah ya kalli sahabbai ya ce ku yi haƙuri, ku yi aiki, ku kamanta. Fa inni la'arju an takunu ruba ahli jannati yawmal qiyama. Manzon Allah ya ce ina sa rai, ina fata ranar tashin alkiyama in an kasa yan aljanna kashi 4, kashi 1 jama'a ta ce, sauran kashi 3 ne aka raba wa dukkan annabawan da Allah ya turo. Al'umma ta za a samu kashi 1 bisa 4. Sahabbai suka ji daɗi suka ce Allahu akbar. Manzon Allah sai sake yin magana ya ce wa inni la'arju an takunu sursa ahlil janna. Ina sa rai, ina fata al'umma ta ita ce 1 bisa 3 na 'yan aljanna ranar tashin alkiyama. Sahabbai suka ƙara yin kabbara. Manzo Allah ya ce wallahi inni la'arju an takunu nisfa ahlil jannati yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce ina sa rai, ina fata idan an yi census a aljanna, rabin 'yan aljanna al'umma ta ce, sauran rabin ne al'ummar annabawan da Allah ya turo tun daga farkon annabawan har ƙarshen su. Allah mun gode maka da ka samu a cikin al'ummar wannan annabi wanda a cikin ta ka sa 'yan aljanna masu yawa. Amma ga Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Sai Allah ya fada siffofin su. Ya siffofin su yake?
Lahum qulubun la yafqahuna biha.
Allah ya ce na ɗaya lahum qulubun, suna da zukata amma la yafqahuna biha, ba sa fahimta da zukatan. Ga zuciya ma ba ta me? Ba ta fahimta. Ka san hatsari kuwa ce zuciya ba ta fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka guda ɗaya, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan tsokar idan ta gyaru jiki gaba ɗayansa ya gyaru, idan ta lalace jiki gaba ɗaya ya lalace. Wace tsoka ce wannan ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce wahiyal qalb, ita ce mai zuciya. Mafi yawan lamuran rayuwar ɗan adam gaba ɗaya daga zuciya ake coordinating din shi. Shi yasa zuciya tafi kowace gaba muhimmanci. In kafirci ne, kafirci a ina yake? Kafirci a cikin zuciya yake. Eh? Me yasa kafirci ya zama a cikin zuciya yake? Allah ya ce wa qalu qulubuna guluf.
Wa qalu qulubuna gulf.
Aha.
Bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun.
To ba mun bal ba Allahu alaiha bi kufrihim.
Bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila.
Allah ya ce bal ba Allahu alaiha. Allah shine ya toshe zuciyarsu, ya yumke ta bi kufrihim saboda kafircin su, inji Allah. Fala yu'minuna, wannan yasa ba za su taba yin imani ba illa qalila, sai kaɗan daga cikin su. Kenan kafirci a ina yake? A zuciya yake. Munafurci a ina yake? A zuciya. Qur'ani ya ce fi qulubihim maradun.
Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan.
Aha.
Walahum adhabun alimun bima kanu yakzibun.
La illam yantahi almunafiquna.
La illam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madina والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sai Allah ya ce
ملعونين.
Ya za a yi da su?
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wani ciwo inji Allah. Wani irin ciwo ne? Munafurci. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwon. Musulunci yayi nasara, munafurci ya sake karuwa. Allah ya ce la in lam yantahi almunafiquna, lalle idan munafikai ba su daina ba, ba su tuba ba, wallazina fi qulubihim maradun, da wayannan da a cikin zukatansu akwai cuta ta munafurci. Allah ya ce la nugriyannaka bihim, ya manzan Allah za mu cinna ka akan su ka yaƙe su. La nugriyannaka bihim, yadda ake cinna abun farauta ya je ya kamo abin da za a farauta, Allah ya ce haka zan yi musu. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kuma ba za su ƙara zama tare da kai a cikin garin Madina ba sai yan kaɗan, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce mal'uni na an tsine musu albarka. Aina ma suqifu, duk inda aka riske su, ukizu a kama su, wa qutilu taqatila, a kashe su kashewa, inji Allah. Amma munafircin a ina yake? A cikin zuciya yake. A zuciya munafircin yake. Kiyayya a ina take? A zuciya. Wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Aha.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Mutanen kirki da ƙwarai addu'a suke yi suna wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Ya Allah kar ka sa kiyayya da gaba a cikin zuciyarmu ga masu imani. Ka sa mu masu imani muke jin haushi da masu imani muke gaba. Karka sa wannan a cikin zuciyarmu. Kenan gaba a ina take? A zuciya take. Kabilanci a ina yake? Bari Qur'ani ya ga mana. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Aha.
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Ka ambaci lokacin da kafirai suka sa kiyayya irin ta kabilanci a cikin zukatansu, irin ta jahiliya. Shi yasa manzon Allah ya ce kira zuwa ga kabilanci kira ne na jahiliya. Da kaji mutum ya koma kiran kabilanci, ya zama me? An tafi zuwa ga jahiliya. Inna akramakum indallahi, wa aka ce? Bahaushe? Ba ku an samu ba. Inna akramakum indallahi, Bahaushe?
يا أيها
Ko ba Fulatani?
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا.
Aha.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Inna akramakum.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ba Fulatani kai ba Fulatani ba ne ce kado. Ba Barbare in kai ba Barbare ba ne ce kirdi. Bahaushe in kai ba Bahaushe ba ne ce kabila. Balarabe in kai ba Balarabe ba ne ce tukururu. Ko ajami. Kaje sai ka ce wani bakin aljani. Bature in kai ba Bature ba ne ce black. Da Allah ya zo sai ya ce inna akramakum indallahi wa atqakum. Wanda fi tsoron Allah shine mafi girma a wajen Allah. To kabilanci shi ma ina yake? A cikin zuciya yake. Girman kai a ina yake? Innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahu.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Yayi dan gari.
فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce lalle waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, Allah ya ce in fi sudurihim illa kibrun, ba komai ne a cikin zukatansu ba sai me? Sai girman kai. To kenan girman kai a ina yake? A zuciya yake. Sha'awa a ina take? Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce in taqaitunna, in dai har kun kiyaye dokokin Allah, to idan kuna magana da wanda ba mijinku ba, fala takba'ana bil qawli, kar ku sassauta zuciyarku, abin nan muryarku, kuna magana kuna lafiya murya, kuna lankwashe murya, kar ku yadda ku yi haka. Mace tana da murya guda biyu. Akwai murya ta in tana magana normal magana, akwai murya ta kuma in tana ji da matantaka. Haka ne? To wannan muryar ta gatsau gatsau ita ba al'aura ba ce. Wannan muryar mai daɗi da ake langabewa, mai laushi da ake lankwashe ta nan, to ita mijinta kada aka yi ji, banda shi ba wanda zai ji. Saura duk wanda za ta yi magana da shi ta yi gatsau gatsau. Wata za ta ce hadda malamin mu na islamiyya, hadda shi, hadda alarama da ke koya mana Qur'ani yayi hadda shi. Ko fatawa zaki, ala gafarta malam, lafiya lafiya kalau, menene tambaya zai to fa tambayar ki hadisi na bakwai dai ban gane ba. Yanzu malam Allah Allah yake rabu da ita lafiya. Amma ta zo tana langabe murya, akramakallah akramakallah, ana menene, tana ayya wata fatawa ce, hadisi ne ban gane ba, an ce yana cikin buguyatun gidan wa, ƙarya take, wata take so ta kai ka. Da ka mata tsawa ta sai da dare mata. To matan manzon Allah aka fara hanawa. Mu fa yanzu opposite is the case. Wannan muryar mai daɗi kai ba za ka ji muryar ba. Wannan ta gatsau gatsau ɗin ita ce za a maka a gida, musamman ma mata ma'aikatan gwamnati. Wannan muryar mai daɗi ta ladabi da lankwasa, oganta a wajen aiki shi zai ci. Da an ce menene menene, ta ce sa menene menene sa, a'a ba sa ba, raƙumi. Dan kunna wannan in za ta saya tana so a mata ragi, zaka ji lafiyar murya. Ayya Malam Muhammadu, wai sunan ma ta ɗauko sunan manzon Allah ta bashi saboda kawai ta samu sauƙi. Amma inda mijinta take magana an kaji tana dakawa mijin tsawa, wani lokaci har azara a daki tana motsi. Wannan bata san addini ba. Me yasa Allah ya ce matan manzon Allah in suna magana da wanda ba mijinsu ba kar su lankwasa muryarsu su sassauta ta? Allah ya ce fa yadma allazi fi qalbihi maradun, balle wanda a cikin zuciyarsa akwai cuta ta sha'awa. Almarad a nan gurin me? Cuta ta me? Cuta ta sha'awa. Har ya fara jin kaman zai iya samun wata dama tare da su. To kada su kenan sha'awa ina take? Fi qalbihi maradun, yana da cutar sha'awa ina? A cikin zuciyar shi. Ita ma sha'awa a nan take. Tsoro a ina yake? A zuciya. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل
Ya ƙara cewa sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ruba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب.
Bima ashraku.
بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Full stop, full stop, full stop, full stop.
نعم.
Allah ya ce da sannu za mu jefa tsoro a cikin ina zukatan waɗanda suka kafurta. Kenan tsoro a ina yake? A zuciya yake. To dawo abubuwan alheri, imani a ina yake? A zuciya yake. Qalatil a'rabu amanna.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Wasu Laraba sabbin musulunta suka ce amanna, ya manzan Allah mun imani. Allah ya ce kul ga musulun tu'minu, ba ku zama mu'mine ba tukunna, yanzu ku sabbin ma'aikata ne, yan level 1 ne, 01, walakin qulu aslamna, ku dai ku ce ku musulunta. Allah ya ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga cikin zukatarku ba. Kenan imani a ina yake? Fi qulubikum, a cikin zuciya yake. Shari'a a ina take? Wa man yu'min billahi.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, ya hadi kalba, sai Allah ya mai sai ya shirye da zuciyar shi. Kenan a zuciya a nan me take? Shiriya take. Sai za ki addu'a ke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Ya Allah, kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye da mu, saboda shiryar a ina take? A cikin zuciya take. Tausayi a ina yake? Allah rama waja'alna fi qulubil ladzina tabauhu.
وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة.
Allah ya ce mun sanya fi qulubil ladzina tabauhu, a cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa, rafatan tausayi wa rahama da jin kai a cikin zukata. Kenan tausayi da jin kai a ina suke? A cikin zuciya suke. A zuciya tausayi yake. Natsuwa a ina take? Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Sai Allah ya ce
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Ya sake cewa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. وما النصر إلا من عند الله إن الله
Yayi gangaran, yayi gangar. Allahu akbar. Ko sai Allah rama an bai da lafiya kwakwalwarsa tafi caji. Allah madaukin sarki ya ce allazina amanu, waɗanda suka imani, wa tadma inna qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na samun natsuwa da ambatan Allah. Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillah, da ambatan Allah ne tadma innal qulub, zukata suke samun natsuwa. Shi yasa wanda yafi kowa natsuwa a duniya shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Saboda yafi kowa ambatan Allah. Yafi kowa ambatan Allah sai yafi kowa natsuwa. To kai ma kana zikiri sai kaga zikirinka natsuwa yake ƙara maka. To irin wanda Allah yake so ayi ne. Baya ƙara ma natsuwa, to ba irin wanda Allah yake so ayi ba ne. Da Allah irin zikirorin da ake na bid'a nan natsuwa suke sawa ko hauka suke sawa?
Da Allah ka san wani zakiru na tsatsi wanda ya kai zakiru? Ka taba ganin shi da tsatsi? Zakiru ya yake? Za ka gan shi wani fagal fagal haka. In kun je Kano kama abin ya ɓaci. In zakiru ya fito yana tafiya yara ne ke bin shi. In ya ce la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allahu, to ya ja baki sai yara su fassara. Malamai ku ce tsire amma kar ku yarda takarda mai maiko. Wannan ai ba sai an ce maka ba sunna ake ba. Sannan irin wannan zakirin cin na bid'a, kun taba ganin alaran ma mahaddacin Qur'ani yana yi irin wannan? Ka taba gani? Ka taba ganin wani babban malamin fiqhu yana yi? Ka taba ganin limamin juma'a? Tsakanin ku da Allah tambaye ku, ka taba gani? Har kana da yanta arziki ce, ka taba ganin wani gwamna yana yi? Ka taba ganin wani minista? Ka taba ganin wani kwamishina? Ka taba ganin wani shehun malami? Musamman irin wannan zikirin da ake yi na kafa ɗaya, wai yanzu har da zikirin kafa ɗaya da zikiri mai tsayuwar wata, a sa kai a ƙasa, a daga kafafu sama suna watsal watsal, wai zikiri yake ana mata Allah. To yanzu ka hada zikirin shinkafa da taliya, da shinkafa ta yi tsada, ba ku taba ji ba zikirin shinkafa da taliya? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, shinkafa, shinkafa da taliya, ya Allah, ya shinkafa, shinkafa da taliya, ya Allah. Idan harkar nan ta arziki ce, dan me yasa ba mu ga mutane masu mutunci suna yi ba? Manyan sarakunan nan akwai da kuka yana yi? Sarkin musulmi kun taɓa gani yana yi? Sarkin Kano, sarkin Gwandu, sarkin Daura, kun taɓa gani wani sarki yana yi? Salatin annabi da yake abu ne mai kyau, akwai wanda baya yi? Karatun Qur'ani akwai wanda bai yi? Sallar nafila akwai wanda bai yi? Kai da ka gani ka san wannan harkar ba ta arziki bace. Allazina amanu wa tadma'inna qulubuhum bi zikrillah. A waccan ayar Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma'inna qulubukum bihi. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litadma'inna qulubukum bihi. Sai wannan kuma ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma'inna qulubukum bihi. Haka da Allah rama.
Inda lakum take nan kun bi take, inda babu lakum.
Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litadma'inna qulubukum bihi. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litadma'inna bihi qulubukum. Duk ma'ana guda ɗaya ce, siga ce kawai ta Alƙur'ani mai girma. Menene sigar? Shine natsuwa a ina take? A zuciya take. Kwanciyar hankali ma a zuciya yake. Akwai wanda aka ce zai musulunta. Kana jin Hausa ko kana jin Turanci? Kana jin Hausa. Ka zo kana so ka musulunta. Wani ne ya sa ka musulunta ko ra'ayinka ne? Wasu ne suka yaudare ka za su baka kuɗi ko za su baka mata don ka musulunta, ko kai ne dai kake so ka musulunta? Zuciyarka ne ce yana so ya musulunta. Ku ce Allahu Akbar. To zan faɗi kalmar da zaka maimaita. Ka ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallah wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Shikenan ka zama musulmi kamar kowane musulmi.
Kamin ka musulunta menene sunanka? Eh? Monday. Eh, sunan shi Monday kamin ya musulunta. A cikin sunayen musulmai wanne kake so yanzu? Allah. To ai ka canka daidai. Dama Monday Litinin take nufi. Ko? Shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaushe aka haife shi? Ranar Litinin. Shikenan wafaka shin don dabaka. To muna addu'a Allah ya sa wa musulunci ka albarka. Za a haɗa ka da maluma da za su nuna maka me ya kamata ka yi sannan menene ya kamata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana ramma mun ce kwanciyar hankali a ina take? To ai shine anzala sakina tafi qulubil mu'minina. Kawo mana aya.
فأنزل السكينة على المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Aha.
وكان الله بكل شيء عليما.
To ana ramma bayan shari'a tana cikin zuciya, wani abin da mutane ba su sani ba shine hatta ji a zuciya yake. Me? Ji. A ina yake? A zuciya yake. Shi kunnan in ya ji sai ya ɗauka ya kawai zuciya ta fassara kamin ka gane abin da ka ji. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa nadbu ala qulubihim fahum la yasma'una.
Ala qulubihim fahum la yasma'un.
Allah madaukin sarki ya ce za mu to mun sanya wata toshiya muka toshe zukatansu. Allah ya ce fahum la yasma'una, saboda haka ba sa ji. Kenan idan zuciya ta toshe, kunne ma zai me? Zai toshe, ba zai ji ba. Allah rama hankali shi ma a zuciya yake. Suratul Hajji, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha.
Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adanun yasma'una biha.
Aha.
Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur.
Allah ya ce fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Zukata da za su iya hankalta da su. Kenan hankali a ina yake? A cikin zuciya hankali yake. Idan zuciya ta samu matsala, hankali shi ma karan kansa zai samu me? Zai samu matsala. Kenan duk wani abu da ke control din ɗan adam a ina yake? A zuciya yake. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu. In ta gyaru jiki ya gyaru, hatta soyayya a zuciya take. Wa alamu anna fikum rasulullah.
Wa'lamu anna fikum rasulullah.
Law yuti'ukum fi kaseerin min al-amri.
Yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum.
Aha.
Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum.
Duk abin da kaji kana so sai da Allah ya sanya maka san a cikin zuciyarka, ya ƙawata abin a cikin zuciyarka kamin abin ka so shi. Kenan so shi ma ina yake? A zuciya yake, kamar yadda ki yake ina yake cikin zuciya. Wannan shi zai gwada maka cewa zuciya in ta gyaru jiki zai gyaru, in ta bashi ko ina me zai ɓaci. Sai Allah madaukin sarki ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Sai Allah ya ce walahum azanun. Ko lokaci yayi? Walahum ayunun. Lokaci yayi? To Allah rama aje mana ayunun, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi walahum ayunun la yubsiruna biha walahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.